إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. So, ‘yan uwana ma'abota wilaya, abokan aiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko an umarce ni in yi magana akan mahimmancin neman ilimi. To na san tun daga tsayuwata a nan da yawan ku kun san ni ba ma'abociyar wannan fannin ba ce ba. Sabida da an zaɓi wasu da yawa daga nan a cikin ku aka ce su yi magana akan wannan maudu'i ɗin, na san lallai za su ba shi haƙƙinsa sosai fiye da yadda zan yi. Tunda ni ban sani ba. Kullum dai muna neman sani ne. To insha Allahu zan fara da taya mu murna na zagayowar watan da aka haifi shugabar mata Sayyidatu Nisa'il Alamin baki ɗaya. Sannan kuma ina taya uwar ɗakin mu Sayyida Khadija alaiha salam murna da samuwar wannan abar koyi kyakkyawa wacce ta kasance abar duba a gare mu mu mata da ma maza gaba ɗaya. Lallai muna murna sosai da wannan ni'imar da Allah ta'ala ya yi mana, ya sa muka tsinci kanmu a cikin masoya Sayyida Zahra alaiha salam. Allah ta'ala ya sa mu a cikin cetonta, ya sa kuma muna daga cikin waɗanda za su ɗauki gararta. Sai abu na gaba, taya ita wannan tasha ɗin ta Sayyida Khadija alaiha salam murna da cika shekara ɗaya. Lallai wannan shi ma nasara ce babba sosai a ce an samu wata tasha wadda take yaɗa saƙon Maulati alaiha salam da bayyanar da ita ga al'umma. To wannan gaskiya nasara ce sosai, mun gode Allah. Sannan kuma a koda yaushe muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah ta'ala da ya sa muka kasance a cikin masu wannan musharaka wajen bayyanar da mazlumiyar Sayyida Khadija. Na sani ba mu isa ba, taimakon Allah ne kawai ya sa muka tsinci kanmu a ciki. Muna godiya sosai, muna roƙon kuma Allah ta'ala ya sa Sayyida Khadija ta karɓe mu, ta yi amfani da mu a cikin, ta yi amfani da mu a matsayin hadimanta, duk da kasancewar mu masu rauni da kuma tarin zunubai. To insha Allah sai batu akan maudu'in da aka bani, magana akan mahimmancin neman ilimi. To dukan mu dai matasa ne, kuma mun kasance ma'abota wilayar Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam. Lallai duba da yanayin yadda jagora a koda yaushe suke yi mana nuni da cewa mu yi karatu, mu yi karatu. Suna ƙarfafan mu sosai ta ɓangaren karatu. To in muka tsaya muka nutsu za mu ga cewa lallai karatu ba abu ne na wasa ba. Ya kamata a ce mun tsayu sosai, mun ba da dukkanin lokacinmu wajen yin karatu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ya fara saukarwa da manzo na daga ayoyin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya yi wa manzo umarni da ya yi karatu. Shi yasa ma farkon ayar da ta kasance ta yi nuzuli ita ce ayar Suratul Alaq ko Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka. Allazi allama bil qalam, wanda ya halicci mutum daga gudan jini. Lallai to in muka yi duba da ayoyi masu yawa waɗanda suka yi bayani akan karatu, za mu ga karatu yana da mahimmancin gaske wanda ya kamata a ce mu ma mun ba da mahimmanci sosai wajen mai da hankali da neman ilimi. Kuma shi lallai ilimi wani haske ne na rayuwa, wanda ɗan adam idan ba shi da wannan ilimi ɗin ba zai iya kaiwa ga ita martabar da ake so mutum ya kai ta ɗan adamtaka ba. Sabida kamar mutum ne a ce zai yi wata tafiya mai nisa, kuma sai ya zamana cewa akwai duhu sosai. To ta yaya mutum zai iya yin wannan tafiyar da tsananin duhu? Dole yana buƙatar abin da zai dinga haska mishi hanya yayin tafiya. Shi kuma ilimi ya kasance shi ne jagora a gare mu.
Kuma shi ne yake nuna mana yadda za mu gudanar da rayuwarmu ta duniya da lahira, mu samu sa'ada cikakkiya, wadda da ita ce za mu zauna a nan duniya lafiya, kuma gobe kiyama mu zauna lafiya, mu samu sakamako sosai. Idan muka yi duba da maganganun ma'asumai, za mu ga cewa suna ƙarfafawa sosai dangane da neman ilimi. Hadisai masu tarin yawa sun zo a dangane da neman ilimi. Za ka ga cewa idan ka ji wani falalan hadisin ma, lallai za ka ji cewa to wai ilimi ya kasance babba sosai. Saboda akwai wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a yayin da mutum yake tafiya neman ilimi, yana tafiya akan fuka-fikin mala'iku ne har ya je inda zai je neman ilimi ɗin nan. Kuma akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake faɗa, yake cewa da mutuwar mai ilimi guda ɗaya gwanda mutuwar haka, mutuwar al'umma, mutuwar wata ƙabila haka, da dai a ce an rasa mutum mai ilimi guda ɗaya. Sannan kuma za mu gani Imam Ali alaihi salam shi ma yana cewa neman ilimi wajibi ne ga dukkanin musulmi, ko da kuwa ya kai nisa zuwa birnin Sin ne. Lallai ya wajaba a gare ka ka je ka nemi shi wannan ilimi. Sannan akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma da yake magana akan ilimi, wanda yake cewa a yayin da mutum ya tashi yana neman ilimi, yana tafiya ne akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala har ya samu shi wannan ilimi din. Sannan akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma da yake nuni akan mahimmancin ilimi, ya ce mutum idan ya tashi yana neman ilimi, halittu mala'ikun Allah ta'ala suna nema masa gafara. Sannan hatta tururuwar da take cikin raminta ita ma tana nema mishi gafara. Sannan abubuwan da suke cikin halittar ruwa kamar kifi, su ma suna neman rahama ga shi wannan mai neman ilimi din. To kun ga in muka yi duba da wannan, za mu ga cewa lallai ilimi yana da matuƙar muhimmanci sosai a gare mu, ya kasance mun neme shi, musamman mu da muke jingina kanmu da mabiya gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam, wanda su sun kasance su ne ma'abota ilimi, ilimin a gidansu yake sauka. To lallai ya kamata mu ma mu dage sosai, mu nemi ilimi sosai, saboda hatta ibadarka idan babu ilimi lallai akwai matsala sosai. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake cewa ku sanni kafin ku bauta mu. Lallai yana da kyau duk abin da za ka yi ya kasance kana da ilimi, saboda shi dai wannan ilimi din shine mabuɗin komai na rayuwa. Da shi ne za ka iya buɗewa ka gina dukkan abin da kake so ka gina har ka ci nasara a kan shi. Wanda za ka gani ko yanzu in aka duba a fili ma a zahiri, ko da musulunci bai yi mana nuni da cewa mu nemi ilimi ba, za ka ga idan ka zo ka haɗa rayuwar mai ilimi da wanda ba shi da ilimi, za ka ga akwai tazara sosai. Saboda hatta tafiyar wanda ilimi ya ratsa shi, za ka ga da bambanci da wanda shi ba shi da ilimi, ta yanayin nutsuwa ma da komai da komai. To lallai a gare mu yana da gayan muhimmanci sosai sosai mu mai da hankali mu nemi ilimi sosai. Allah ta'ala ya jibanci al'amarinmu, ya shiga cikin al'amuranmu, ya tausaya mana. Allah ta'ala ya sa Maulati Sayyida Khadija ta karɓe mu a matsayin hadimanta. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a wannan tafiya ta Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salli ala Muhammad wa ali. Mai ilimi matasa, na ce mai ilimi matasa. A sunan Rabbi Allah a wanda ya yo matasa. Ya Allah kai salati gurin gatan matasa. To, ka sa alin gidansa Aliza. E Hassan da Husainu Fadima algatan matasa. A malama ta yi bayani da yardar Rabbi Allah akan haka zan ci gasa.
Mai ilimi matasa.
Kai kuma ta yi bayani a ni ilimi na kwasa.
Mai ilimi matasa.
‘Yan uwana, sai mu amsa, yau mu ne matasa mai ilimi. Muna murna da ranar cika shekarar matasa. Matashiyar tasha ce a tafa yau ga gasa mai ilimi. A tafa muna a amsa mata guda a fesa mai ilimi. A tafa mina a amsa kuma ta sai mai.
Ni wannan baitukan ka ban gane ina ka dosa. Kana waƙa da dariya kamar an ji kaɗi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.